Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan majalisar zartarwa da 'yan majalisar dokoki na jihar Kano, manyan ma'aikata da jami'an gwamnati da muke tare da su a wannan waje, manyan ma'aikatanmu na ma'aikatar lafiya da dukkan sauran al'umma da muke tare da su a wannan waje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangiji da ya ba mu ikon zuwa wannan taro a wannan safiya. Muna kuma gode wa mai girma gwamna da wannan aiki da ya bujiro da shi, Allah ya tabbatar da shi a yau. Babu shakka wannan asibiti yana da tarihi da ba za mu mance da shi ba. Na farko, wacce aka saka sunanta a wannan asibiti, hannunta muka yi rayuwarmu har Allah ya karɓe ta. Na biyu, inda aka yi asibitin nan, a nan muka yi rayuwarmu muna yara har Allah ya kai mu munzalin mutane. Saboda haka tarihin wannan waje da tarihin rayuwarmu kusan za mu ce a haɗe yake. Na biyu kuma shine godiya ta musamman ga mai girma gwamna da ya tabbatar da dawo da wannan asibiti domin al'umma su ci moriyarsa. Babu shakka abubuwa da yawa sun faru. Al'umma da jama'a da suka samu ribar wannan asibiti sun san irin ribar da suka samu lokacin da asibitin yake aiki. Sun san riba ko rashin ribar da suka samu bayan an rufe shi. Yanzu kuma Allah ya nufa an sake dawowa da shi, za mu ce za mu san irin ribar da za a samu. Don haka ya zama wajibi mu jawo hankalin al'umma su sani cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi. Al'umma kuma ya kyautu su kyautata a wannan asibiti, su kula da kayayyakin da aka zuba kuɗi a ciki don tabbatar da shi, su kuma kula da tsaftarsa da dukkan abubuwa da ya kamata a yi wa asibiti irin waɗannan. Babu shakka yanayi da zamani da Ubangiji ya kawo mu, ba za mu bar gwamnati ta ce komai da komai za ta yi ba. To amma alhamdulillahi, gwamna da gwamnatinsa sun yi komai da komai a wannan asibiti. Kuma na tabbatar mai girma gwamna zai yi jawabi, a cikin jawabinsa za a ji abubuwan da ya tanadar wa al'umma baki ɗaya. Don haka muna ƙara godiya ga gwamna, muna ƙara godiya da dukkan waɗanda suka taimaka masa ya zuwa wannan rana da za a buɗe wannan asibiti. Muna addu'ar yadda gwamna ya taimaka wa al'umma ya faranta musu, Allah ya ci gaba da faranta masa shi ma. Muna kira da sauran jami'ai na gwamnati su ci gaba da ba wa gwamna shawarwari waɗanda za su kai ga gaci da taimakawa al'umma. Dukkan nasara da gwamna zai samu, mataimakansa suna cikin wannan nasara. Idan ba a samu nasara ba, wanda ba shi muke fata ba, to su ma suna cikin rashin samun haka ɗin. Don haka muna tabbatarwa da al'umma cewa mai girma gwamna yana da zuciya mai kyau, shi sa Ubangiji ya taimake shi ya tabbatar da wannan aiki. Domin Ubangiji da abin da yake
Kai ma ka san dole mutane sai sun tsaya a nan za su ɗauka.
Muna kira da sauran al'umma su kyautata zato, su tsaftace zukatansu domin taimakawa gwamnati da irin waɗannan ayyuka na alhairi. Muna addu'ar a cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai ba da ikon ci gaba da irin waɗannan ayyuka Kuma zai raya mu da zuwa irin waɗannan wurare domin taya gwamna da dukkan al'umma murna da godiyar ayyuka na alhairi da Ubangiji ya nufe su da yi.
Kuma wani ma in ka ce da shi
Muna fata Allah ya ci gaba da yi wa gwamna da gwamnatinsu jagora. Dukkan abubuwa na ƙi, Allah ya kau da su daga gare mu baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Allah ya ba mu damina mai albarka, ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.